Ni Haruna Inuwa Minjibir Kwarkiya.
To, nan a ina muke?
Nan a asibitin Ɗanbatta kuke.
Wannan asibiti wai me ake masa?
Wannan asibiti ba abun da za mu cewa da Allah sai godiya. Ga ayyuka nan ana ta, asibiti ya zama kamar a Ingila.
To, wannan gyaran asibitin da ake yi, na ga can ma gidaje ne ko menene?
Gidaje ne ga su nan su An gyara su sosai.
Kuma an gyara su ne?
Dan gidan da ba AC ma an sa mai AC.
Eh?
Wanda ba shi da fanka an sa mai fanka. Wanda ba ruwan famfo an kai mai ruwan famfo.
Yana zuwa.
Yana zuwa.
Gaskiya mun ji daɗi, abin ya ba mu sha'awa. Domin gaskiya a baya can na zo cikin asibitin nan ya fi a ƙirga, amma yanzu sai na ga ci gaban ya fi na da, gaskiyar magana.
To ya kaji mutan garin suke faɗa?
Magana ta gaskiya suna sha'awa abin, abin ya ba su mamaki ya kuma burge su.
A gaskiya aiki alhamdulillahi, aiki muna ganin ingancin shi 100%.
To, me za ka ce da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf?
Abba, magana ta gaskiya dama fa ita fa wannan gwamnatin magana ce ta gaskiya, ita wannan gwamna ta Kabiru. Magana ta gaskiya, rabon da a shekar a gwamnati irin wannan, magana ta gaskiya shekara da shekaru an daɗe. Fatan da nake, Allah ya daɗa ɗaukaka wannan asibitai da ake gyara da su masu ɗaukan nauyin, Allah ya ba su ikon yi.
Ga mu a General Hospital na garin Ɗanbatta. Mun zaga mun ga irin ayyuka na alkhairai da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake aiwatarwa a wannan asibiti. Kuma alhamdulillahi an yi aiki, ana aiki kuma bisa inganci. In Allah da wannan asibiti yadda ya ɗau irin wannan ƙyalli da yake yi da saboda ayyuka na inganci da ake masa, muna fatan insha Allah in an kammala shi al'ummar wannan ƙaramar hukuma da ma wannan yanki na Kano ta Arewa za su yi alfahari da wannan asibiti matuƙa ƙwarai da gaske.